Da muna tsammanin bakon ya riga ya tafi, har ya juya baya ya yi nisa, ashe ga shi nan ko bayan garin bai riga ya kai ba. A wannan satin, ga masu bibiyar al'amuran da ke faruwa na ababen da muke ta ji a 'yan kwanakin nan, waɗannan satuttukan da suka wuce, a game da abin da abokan gabanmu suke ta kullawa a ko da yaushe, da kuma irin ƙoƙarin da ake cewa ana yi da tuttura wa'insu su je su sami 'yan Amerika da gaya masu abin da yake gundarin gaskiyar, sai ga shi a wannan satin ashe ba tafi ko ina ba. Wai gani ake hatta daular Usmaniyya, Sokoto Caliphate ɗin ma kansa ke ɗaure ma su wane ne gindin in ta'adda gindin. Abun ya kai ga ana cewa shari'ar ma, sunan shari'ar a constitution, a tsarin mulkin kasan ma, a janye ta, a fidda ta, domin a tunaninsu wannan sunar da su ake ainihin yi wa 'yan ta'addan hidima, ake kashe musu kudade. Har daga cikin waɗanda ke bayanan, waɗanda a ce kamar ɗan Najeriya ne, kamar kenan da muna tunanin abin ya lafa, ashe har yanzu ana nan ana ta kulle-kulle da dasa makirce-makirce, har yanzu ba daddara ba, ba ja da baya ba, ba tsoron mutuwa ake ba. Domin dama musulmi inda yana raye, ko da baya so a lokacin, yana kwana ne da tunanin cewa mutuwa tabbas ne, kullu nafsin. Kawai abun damuwar mutuwan na a wani hali zai riski musulmi shi ke ba musulmi tsoro, amma ba don musulmi na tsoron mutuwa ba. Shi yasa kutubar a yau take da taken "Kada ku razana, kada ku ji tsoro, kar ku bari tsoron da ake jefa muku ta yi tasiri a kanku, tsoron da ke fitowa daga abokan gabanku", domin abokan gabanmu ne da kasarmu, ba inda za mu tafi. Muna jaddadawa, babu wata kasa da Amerika ta taba shiga ba da kunya suka fita ba, kawai sukan lalata ƙasar ne. Innal muluka idza dakhalu qaryatan menene afsaduha, shine kawai matsalar. A duk kowace kasa da kaga Amerika suka shiga, to sai sun gama lalata ƙasar gabaki ɗaya sannan su fita da kunya. Shi ne kawai abin damuwa. Da haka ina wa kaina da mu gabaki ɗaya wasiya da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Jin tsoron Allah madaukakin sarki ne guzurin matafiyi, duka mu matafiya ne. Tsoron Allah madaukakin sarki tattali ne ga masu tunani da masu yawan ambaton Allah. Da tsoron Allah madaukakin sarki sai ka ga mutum yana ta kara samun ɗaukaka daga mataki zuwa mataki. Da tsoron Allah madaukakin sarki ne za ka ga ana kankarewa mutum zunubansa da kurakuransa. Lallai Allah madaukakin sarki ce duk wanda yake jin tsoronsa wa yasu kuma yana haƙuri da yanayi da ya sami kansa, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ya ku uwa masu girma, lallai abokan addinin Allah madaukakin sarki ba su gushe ba, a koda yaushe suna ta kai komo da wahalar da kansu da kashe arzikinsu Su tara su kashe wajen cutar da musulmi iya iyawansu, duk abin da za su yi wajen cutar da musulmi mai suna musulmi sai sun yi. A sau da dama suna cimma wannan burin ne ta hanyar kulla makirce-makirce da kaidi daban-daban, kamar yadda magabatansu suka ringa kulle-kulle ma manzannin Allah madaukakin sarki. Haka Allah madaukakin sarki ya wasa ya mana, wato ya sifanta mana su yadda suka yi wa magabatan farko. Da haka hatta manzo Allah sallallahu alaihi shi ma kansa bai tsira ba, yadda aka yi ta kulle-kulle, a shiga nan a fita can, a hada miki nan a hada miki can, ta yaya za a yi a gama da manzo Allah sallallahu gamawa na lokaci ɗaya? Aka yi ta yi, shin za a killace shi ne ba fita ba kai mai ziyara, a sanya shi a kurkuku, ko yaya za su yi? Haka suka yi ta yi ma magabatanmu. Wa kad makaru makrahu wa inda Allah mene makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Kaga suna kulle kulle da makirce makirce daban-daban. In ba haka ba, ban san ta'addancin da ya kai wanda aka wa ta'addancin dan ta'addan kuma ya fi wanda ya wa ta'addancin kuka ba, sai a Najeriya da Kiristocin Najeriya, ko in ce wasu daga cikinsu. Mushrikai sun yi wa manzala sallam, kuma Allah ya tsirar da manzansa sallallahu alaihi wa sallam, ya fidda shi halin salin aminci, cikin aminci Allah ya fidda shi, suna kallo shammace su. Manzala sallam ya fita ya hijira zuwa Madina. A ƙarshe kuma aka zo musulunci ya shigo Makka, suna ji suna gani. Aka zo aka lalata da kakkarya gumakan da suke cikin Makka da kewayen Ka'aba. Wa qul ja'a al-haqu wa me wa zahaqa al-batil inna al-batila kana min zahuqa. Su da kansu suka bar ƙwaryan Makka suka fita waje don musulunci ya shigo, aka kakkarya gumakan. Da haka abu yana buƙatar tsoron Allah madaukakin sarki, yana buƙatar haƙuri ya koyewa masu girma. Ba su iya kai ga kashe manzon Allah sallallahu ba, kamar yadda yana daga cikin abin da suka yi ta tattaunawa a kai. Bai rasu ba har sai lokacin da wa'adinsa ya cika, Allah kuma ya ba shi nasara akan wayannan mushrikan na Makka, ya ɗaukaka ambatonsa. Duk lokacin da ka ji an ce Muhammad, to ka ji ko? Ka ji ko? Wane ne za a ambaci sunansa a hakan? Ka ji kowa ya ce ne sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa Allahu lahu dhikrahu wa rafa'nahu wa rafa'na laka mene dhikrak. Haka Yahudawa su ma suka yi nasu da manzo Allah sallallahu ya same su a Madina, suka yi ta kai komon yaya za su kashe shi, wace hanya za su bi, har ya kai ga suka zamo suna kai komo da yin conference da tattaunawa lokaci bayan lokaci da mushrikai, har abin ya kai ga yaƙin Badar da makamatarsu. Ya koyawa masu girma, lallai masu wuce gona da iri da 'yan ta'addar waɗanda ke ji da ƙarfinsu su.
Su super powers ne, ba wanda ya kai su ƙarfi a tattalin makamai da makamantansu. Suke ruɗuwa da abin da suke da shi na yawa da abin da suka yi tattalinsa na makamai da kuma amfani da kafofin watsa labarai wajen ganin cewa har sai sun murkushe musulmai da irin abubuwan da suke yi na ɓoye na fim na wanda suka yi kaɗan ne in aka kwatanta da abin da suke kulle da shi cikin zukatansu. Ku sani ya ku uwa, abin takaici, abin mamaki, sai a sami wayansu musulman ma na nuna musu tausayi, na nuna musu tarayya, na nuna musu cewa abin da ake musu lallai su ne ake cutar da su. Har ka ga wadansu daga cikin wawayen shugabanni, kamar yanzu da ake lokacin bukukuwan su ya zo, ka ga shugabanni mai sunan musulmi sai ya bi su coci, ko ba haka ba ne? Ka ga mutum ya cire hula, shi ma ya hauri mimbarin yana cewa haleluya. In ga muku mana haleluya da nufanci ba ga tsuntsun ba, to ban san wani tsuntsu ake nema ba. Idan aka ce maka haleluya, elu tsuntsu ke ne, ba ga tsuntsun ba, to kaga har gobe ba za a ga tsuntsun ba. Shi ma sai ya je haka, shi ma zai je yana ya shiga cikin su da rawa don wai a ya nuna shi ma yana tare da su. To ga yana mun bar shi tare da su. Ko ka sami ɗan Najeriya shi ma yana nuna tarayya da 'yan Amerika, kai su ne ma ke kai musu kukar wai ana musu danniya, ana karkashe su, ana hana su addinin su. Ba kunya balle kara. Abubuwan da ake mana tsakanin Plateau da Benue, wanda su ne kadai za a ce abin ga idan haka nuna maka yadda suke wa musulmai kisan gilla na wulakanci a ɓoye, amma ba mai dankowa. Amma da zara an kai musu ramuwan gayya nasu ne kuma zai fito waje. Dabba dabba, mutum ya ɗauki bindiga ya nuna dabba kawai yana karkashe fita ta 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 ta, yana karkashe dabbobi. Idan dan adam ɗin shi ne ya ma laifin ne na dabba, amma duk da haka su ne abun tunaninsu ake kara musgunawa. A canza gaskiya, a sanya wanda babu ruwansa, innocent soul, shi ne kuma abin tuhuma, a ce shi ne mai laifi. A juya karyar a mai kwalliya, a ce shi ne kuma gaskiyar. Wannan makirci da kaidin sai ga yana ya kewaye mu ta ko'ina, ta ko'ina. A garuruwan mu ba tsira ba, ka je ƙasashen su baka tsira ba. A dukkanin rayuwarmu ga mu nan sai muna nema a cikin kasarmu mu zamo marayu abun tausayi. Kowane ɓangare ka ɗauka, economically ba mu, politically yanzu ba mu, komai ba mu. Amma mafiya yawan abun da wasu daga cikinmu ke aikatawa ya jawo mana wannan. Don da wasu Shugabanni ake hada kai ake cutar da al'ummarsu. In ba haka ba, wanda yake wulakantacce ba bakin komai ba, da shi da iyayensa da kakanninsa, amma shi ne yau shugabanni. Wani irin rayuwa ce wannan? Ya ku yawa masu girma, ku sani cewa makirce-makirce da kulle-kullen na abokan gabanku ga addininku da ku ba zai fa yanke ba har abadan, yana nan, la yankasu abadan, yana nan har abada, ba zai yanke ba, yana nan har tashin kiyama. Domin ne haka za su ci gaba, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ba don komai suke abun gan shi ba sai don kun ce la ilaha illallah. Haka suke nufin su gusar da hasken Allah madaukakin sarki da bakunansu, amma Allah yana masu kaidi, yana masu kulla-kullan ta hanyar masu barinsu su yi ta abin da suka ga dama har sai lokacin da ya tashi halakar da su ya zo. Da haka mu ba ma cike da damuwa, mun san duk yanayin da muka shiga lokaci ne, haka kuma Allah yake jujjuya lokutansa. Wa tilkal ayyamu mene nudawiluha bainan nas. Allah yana nan yana wa addininsa tattali da yadda zai taimaki addininsa da mutanen addininsa, mabiyan addininsa. Yana nan yana masu tattali da shirye-shirye da yadda zai karfafe su, kamar yadda ya karfafi Annabi Yusuf, ya masa tattali, wa kazalika kidna liman li Yusuf. Da haka ya ku uwa, ku kasance tare da Allah madaukakin sarki, ku koma gare shi, ku gyara dangantakar tsakaninku da Allah madaukakin sarki. In har kuka yi haka, to wallahi ba wanda ya isa ya girgiza ku, ba wanda ya isa ya girgiza ku. Kaidin duk mai kaidi bai isa ba. Innahum yakiduna kaidan wa me wa akidu kaida. Su gama nasu, Allah na nan yana jiran su sai sun gama, sun gama komai. To in ya tashi yin nasa sai su ga kamar ba su yi komai ba. Kokowa tsakanin gaskiya da karya sunna ce daga cikin sunnoni na rayuwa, sunna ce daga cikin sunnoni na Allah madaukakin sarki a rayuwa da a tsakankanin halittunsa. Sannan ku sani ƙarshen mai, wato mai nasara a ƙarshen kokuwa shine mu'mine, su ne mu'minai insha Allahul karim. Haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da hakan, wa kana haqqan alaina ne nasrul mu'minin. Da haka wayannan su yi ta yi, su yi ta yin abin da suka ga dama, in dai da wannan addini ne, addini da ke da mai kare shi, ubangijin da ya zo da addinin nan ya turo manzo Allah sallam, ai shi ne mai ba addininsa kariya, shi ne kuma mai taimakon addininsa, mai yi ne, mai iko ne kuma akan haka nan. Da aka duk abokan gaba su yi ta yi abin da za su yi, shi ya san yadda zai gama da su. Mu ne kadai ke ganin cewa nasarar Allah madaukakin sarki har yanzu ya yi nisa, kamar yadda sahabbai lokaci ya kai musu tsanani har suke tambaya manzala sallam mata nasrullah, me Allah ya ce? Ala inna nasrallahi mene qarib. Da haka mu ji komai, kar mu ji komai, su yi abin da za su yi. Karshen al'amarin na gare mu mu in har muka gyara dangantaka tsakaninmu da Allah madaukakin sarki.
Mu kuma muna da yakinin haka cewa shi Allah madaukakin sarkin mai taimakon addinin sa ne da mabiyar addininsa. Komin tsawon dare, insha Allahul Karim, gari zai waye, ko ba haka bane? Komin yawan fitintunu, komin yawan tsanani da girman tsananin da muka sami kawunanmu a ciki, insha Allahul Karim, nasarar Allah madaukakin sarki na tare da masu jin tsoron Allah kuma suke haƙuri. Da haka ya ku uwa masu girma, kai in ne yanzu abin mamaki. Duk wannan abun da ake kai fa don addinin ka ne da sunan kuma naka musulmi. To yanzu me ka kaddamar wa addininka? Wace irin hidima ne kake wa addininka? Wani irin hidima nake wa addini na? Wani gudunmawa kake bayarwa? Ni kuma wanne nake bayarwa? A ya ta yaya nake taimakon addinin musulunci? Da me kuma nake taimakon addinin musulunci? Wannan tambayoyi ne da kowa ya koma yana tambayan kansa wani irin gudunmawa yake ba ma addininsa. Da hakan ne sai ka ga mun samu nutsuwa, babu wani abu na tsoro a tattare da mu. Allah ya kara azurta mu da jin tsoronsa, ya kuma taimake mu akan abokan gabanmu. Duk nufinsu Allah ya maida musu da aniyarsu. Duk abin da suke kukkullewa Allah ya sa ya koma kansu. In few sentences, today's sermon has is centered on pacifying the believers never to be affected by the schemes, plots and plans, evil plans of the enemies. After giving thanks to Allah the Most High and counting His blessings upon the noble Prophet sallallahu alaihi wasallam, his household companions, and all those who follow them, the sermon opened by advising all of us to be dutiful to Allah the Most High and we should fear Him. As such is the provision of the travelers and the design and the supply of the mindful. Indeed, Allah the Most High has called on the believers to fear Him and should always imbibe the habit of patience. For sure, Allah subhanahu wa ta'ala will never allow their rewards to go in vain. Indeed, the enemies of this great religion of Islam are striving day and night, planning and plotting, coming up with various tricks to terminate this religion and to take away that faith in the minds of the faithful. They can never, as this religion is for Allah, and He is the one that has guided us on this path, and He has assured us that so long we are sincere and become and committed on this path, Allah subhanahu wa ta'ala will always be together with us. Dear brothers and sisters in Islam, it is quite unfortunate that what we are still hearing and witnessing in this great country of ours is disheartening, where some unmindful ones are still pursuing that project of destroying this Allah-given country, Nigeria, by still emphasizing and promoting that their evil plan of bringing in our enemies. We are never together with them, and we shall never be together with them.
Whatever they plan and plot against us will surely never succeed, insha Allah al-Kareem. Therefore, we should be more dutiful to Allah, be more committed to serving Him, to be submissive to His cause. Surely Allah subhanahu wa ta'ala will deliver us out of all these menace and the evil plans and plots of our known and unknown enemies, insha Allah al-Kareem. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. اللهم ربنا احفظ أوطاننا وأعز سلطاننا وأيده بالحق وأيده به الحق يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.